Babban Bankin Najeriya CBN ya amince da ci gaba da karɓa da bayar da tsoffin kuɗaɗe da aka sauya wa fasali a ƙasar. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta sanar da neman ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan tarayya mai wakiltar mazaɓar Bauchi, Yakubu Shehu, ruwa a jallo. A nan kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce bai taɓa satar kuɗi a gwamnatin jiharsa ba, kuma a shirye yake da ya yi rantsuwa akan hakan. 'Yan sandan jihar Cross River ta tabbatar da gano gawar wani Farfesa Felix Akpa na Jami'ar Calabar. Kanin labaran kenan kuka kalla da fari, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Amina Tarmamar Ruskuwa. A yau muna Talata 22 ga watan Sha'aban shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Maris shekara ta 2023 miladiya. Rahotanni da yake yawo a yanzu na nuni da cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya halasta amfani da Naira 200, 500 da kuma Naira 1000 har zuwa ƙarshen watan Disamba. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da bankin ya wallafa mai ɗauke da sa hannun daraktan sadarwa na bankin Isa Abdulmumini. Bankin ya sanar da cewa akwai halascin amfani da tsoffin kuɗi da aka sauya wa fasali har zuwa ranar 31 ga watan Disamba shekarar da muke ciki. Bankin ya sanar da cewa ya bi umarnin kotun da ta yanke hukuncin fiye da mako guda da ya gabata. Sai dai duk da haka bankin bai bayar da umarnin ci gaba da amfani da tsaffin kuɗin ba sai a sanarwar da suka sanar a jiya Litinin. Tuni dai aka yi ta kai kawo wajen bin umarnin kotun yadda ta yi hukunci fiye da mako guda da ya gabata. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya bayyana cewa umarnin da Babban Bankin Najeriya CBN ya bi kan halaccin tsaffin kuɗi babbar nasara ce ga 'yan Najeriya. Gwamnan ya ce yanzu al'umma sai su sanya ransu a inuwa domin ana tsammanin kuɗin za su wadatu a dalilin wannan umarnin na babban bankin. Babban Bankin Najeriya a ranar Litinin ya buƙaci bankuna da su riƙa bayar da tsaffin kuɗi sannan su karɓi tsaffin kuɗin na hannun mutane har zuwa ranar 31 ga watan Disamba kamar yadda kotun ƙoli ta yi umarni. A wata sanarwa da Zailani Baffa, mai bayar da shawara na musamman kan watsa labarai ga Matawalle, ya fitar, gwamnan ya ce ƙarar da wasu gwamnonin suka shigar kan sauya fasalin takardun kuɗin domin amfanin masu ƙananan sana'o'i ne da 'yan Najeriya. Ya ce waɗanda suka zarge su da zuwa kotu saboda zaɓen shugaban ƙasa, duk da kukan da 'yan Najeriya ke yi kan sabon tsarin, yanzu sun ji kunya domin ba su yi ƙasa a gwiwa ba har sai da suka samu nasarar buƙatar su na ganin an kawo ƙarshen sa. Ya ƙara da cewa dukkan 'yan Najeriya yanzu hankalinsu zai kwanta dangane da lamarin, sannan suna buƙatar kuɗaɗe su wadatu domin rage raɗaɗin da suke ciki. A nan kuma wasu jam'iyyun siyasa guda biyar a jihar Yobe sun mara gwamnan jihar Mai Mala Buni baya kan takarar yaƙin neman zaɓensa na ɗarewa a kujerar gwamnan jihar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Mai Mala Buni, wanda shine ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen ranar Asabar 18 ga watan Maris, yana neman sake komawa kan madafun ikon jihar a karo na biyu. Jam'iyyun da suka mara Mai Mala Buni a zaɓen na ranar Asabar sun haɗa da Social Democratic Party (SDP), Labour Party (LP), Action Alliance (AA), All Congress Grand Alliance (AG, APGA da Accord Party wato AP. A yayin da ake gudanar da zaɓen gwamnoni a Najeriya, ɗan takara daban-daban na ci gaba da yin ƙulle-ƙullen siyasa domin ganin sun samu nasara a zaɓen da ke tafe. Shugaban jam'iyyar SDP na jihar Yobe, Abdullahi Bello, wanda ya yi magana a madadin sauran jam'iyyun, shine ya tabbatar da nuna goyon bayansu ga gwamna Abdullahi Bello. Ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da suka kira a yau Talata a Damaturu, babban birnin jihar. Shugaban na jam'iyyar SDP ya yi bayanin cewa sun ɗauki wannan matakin ne domin duba mafitar al'ummar jihar ta Yobe. Ya bayyana cewa ayyukan alheri da gwamnan ya yi a jihar da yadda ya dawo da zaman lafiya tsakanin al'ummar ƙauyukan jihar su ne abubuwan da suka sanya su marawa baya domin sake komawa kan kujerarsa. Rundunar 'Yan Sanda ta ayyana neman ɗaya daga cikin 'yan majalisar wakilan tarayya mai wakiltar mazaɓar Bauchi, Yakubu Shehu, ruwa a jallo.
'Yan sandan na neman Yakubu duk ta inda ya shiga su kama shi bisa zargin kisan kai, haɗa kai, illata mutane da kuma haifar da zaman lafiya. Hakan na ƙunshe ne a wata takarda da aka raɗa wa suna CRO 5, wacce ta fito daga ofishin babban sifetan na rundunar 'yan sandan ƙasar Najeriya. Rundunar tsaron ta buƙaci duk wanda ke da sahihan bayanai inda ɗan majalisar ya shiga ya tuntuɓe ta, kuma ta yi alƙawarin ba da ladan naira miliyan 1 ga duk wanda ya taimaka aka kama shi. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Bauchi, Ahmad Wakil, ne ya fitar da takardar ta musamman da ta ayyana neman ɗan takarar ruwa a jallo. Yakubu Shehu ya ci zaɓen ɗan majalisar wakilan tarayya ƙarƙashin jam'iyyar PRP, kuma ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC a shekarar 2022. Daga bisani ya samu tikitin tsaya takarar sanata a jam'iyyar NNPP. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter a ɗin Matashiya. Ko kuma karanta labaranmu a matashiya.com, ko kuma turo mana sako bayyana mana ra'ayinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. To, bara mu karɓi wannan saƙon tallan. Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi, wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi, wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi naira 30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi, wato photography, za a koyar da shi akan naira 10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi naira 2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando. Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai ya ce bai taɓa satar kuɗi daga gwamnatin jiharsa ba, kuma a shirye yake ya rantse domin ya tabbatar da hakan. Da yake ƙalubalantar magabatansa, gwamnan ya ce musu su fito su rantse idan hannayensu suna da tsafta, kamar yadda ya yi barazanar fallasa su da satar dukiyar jihar. El-Rufa'i ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da harshen Hausa kuma aka sanar a gidan talabijin da rediyon ƙasar, inda ya bayyana cewa filosofa a harkar mulki ba sata ba ce, inda ya ce yana sane da cewa za a yi hisabi a ranar. Da yake bayyana cewa duk rancen da aka samu da ɗaukaka ayyuka a jihar lokacin gwamnatinsa an yi amfani da su ne kawai a wasu ayyuka da aka ƙayyade. El-Rufa'i ya ce mutane a ganinsa sun aiwatar da waɗannan ayyukan ne da rancen da suka samu, ba su siyo kuɗin Dubai suka sayi gidaje ba ko hanyar jabu suka gina katafaren gidaje. Ya ce ba su sace kuɗin kowa ba, kuma yana ƙalubalantar waɗanda suka taɓa mulkin Kaduna da su fito su rantse cewa ba su taɓa satar kuɗi ba, su rantse cewa ba su karɓi kwabo daga jihar Kaduna ba. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun buƙaci a biya su sabon kuɗin fansa naira miliyan 2 da babura biyu domin su sako wata mata da ɗiyarta da aka sace a unguwar Janjala da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. 'Yan bindigar a ranar 5 ga watan Fabrairu shekarar 2023 sun kai hari a gidan waɗanda abin ya shafa, suka tafi da matarsa mai suna Shamsiya da mijinta Mustapha da 'yarsu mai shekaru 16 Mahafuza. Sai dai bayan an biya naira miliyan 2 kuɗin fansa, ɓarayin sun sako Mustapha tare da tsare Shamsiya da Mahafuza. Madaki na Janjala, Sama'ila Babangida, yayan Mustapha, ya shaida wakilin Daily Trust ta wayar tarho a yau Talata cewa masu garkuwa da mutane sun buƙaci a ƙara biyan naira miliyan 2 da babura biyu domin su sako sauran waɗanda abin ya shafa. A cewarsa, masu garkuwan sun saki Mustapha ne a ranar Litinin bayan sun karɓi naira miliyan 2, inda suka ce sun sake shi.
Mustapha ya je ya tara naira biliyan 2 da sabbin babura guda biyu kafin a sako matar da ɗiyarta. Babangida ya ce Mustapha a halin yanzu yana kwance a asibiti yana jinya sakamakon halin da ya samu kansa a hannun masu garkuwan. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Cross River ta tabbatar da gano gawar Farfesa Felix Akpa na Jami'ar Calabar, wato wadda aka fi sani da Unical. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Irene Ekpa, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce an gano gawar ne a ranar Lahadin da ta gabata tare da harbe-harbe a wurare da dama a gidan da ke lamba 181 Duketon Close. Mustapha Akbo ya ce an fara kama waɗanda ake zargin da hannu yayin da jami'ai suka buɗe shafin bincike akan kisan. Akwai wanda ake zargin tsare a hannunsu wanda ya yi iƙirarin abokin mamacin ne, ya ce bai san abin da ya faru ba ko wanda ya soka masa wuƙa har ya mutu. Wata majiya ta nemi a sakaye sunanta ta ce mamacin, tsohon shugaban sashen kula da jin daɗin ɗaliban jami'ar Unical, ya yi wani baƙo da sanyin safiyar ranar Lahadi zuwa Akpa kafin daga bisani aka gano gawar farfesan. To masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku a madadin Eta Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sa da ku Ahmad Murtala Ibrahim tare da taimakon 'yan uwa abokan aiki Khadija Ahmad Tahir da Zara Muhammad, sai da na karanto Amina Mamar suka nake cewa mu kasance lafiya.